Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Kamar yadda aka yanka wa Shukuriya mahaifi, aka kuma tafi da babban yayansu, wanda hakan ya assasa wa ɗan uwanta tsoratar da ta yi sanadiyyar zaucewarsa ya fita da gudu. Shi ma ya rasa rayuwarsa. Daga nan Shukuriya ba ta sake farin ciki ba. Daga ranar ta ɗorawa jami'ai tsana mai tsanani, domin duk wani tunaninta ya ta'allaka ne kan rashin zuwan jami'an kan lokaci. Shi ya haddasa rasa wasu rayukan da dama. Ko ba komai da sun zo da wuri da an samu rangwame daga wasu fannonin. A haka har aka kwaso ta cikin 'yan gudun hijira aka zube su a garin Kabasa da ke jihar Kano, unguwar Kabuga. Cikin ofis, Mejo, sai da na faɗa maka cewar mu je yanda doka ta ɗora mu, amma ka dage kan sai dai mu jinkirta. Yanzu mai gari ya waya, ga shi an rasa rayukan al'umma da dama. Anya mun yi wa jiharmu da kanmu adalci kuwa? Ina za mu kai haƙƙin mamatan da suka rasa rayuwarsu tare da waɗanda suka jikkata? Tun da ya fara maganar yake masa kallon uku uku saura kwata tamkar wani gaula. Shi ya sa ko kaɗan ba na so aiki ya haɗa ni da kai Ahmad. Wai kai kaɗai ne na Allah? Kamar wani mai zuciyar annabawa za ka dame mu? Wanda ya mutu ya mutu kawai, wanda ya nakasa ya nakasa. Kai yanzu da mun je lokacin da wayar ta shigo ana musayar wuta da duk ba a kashe mu ba. Sai me dan an kashe mu Mejo? Dan me kakin jikinmu yake sanye a jikinmu ba don su ba? Yarda ce sila da ta sa aka wakilta mu kulawa da al'ummar jiharmu. Mun yi alƙawari tare da rantsuwar riƙe su da gaskiya da amana, kan wane dalili za mu zamo bara gurbi? Na yi kuskuren biye wa shawararka, wannan shi ne babban kuskurena na farko, kuma nake wa kaina fatan zama na ƙarshe a cikin rayuwar aikina. Insha Allahu daga yau ba zan sake bin ra'ayinka ba, har ka kai ni turbar da na sani. Ai ba fi na igiya kai ba, bare ka tursasa ni. Fu ya fita ya bar masa ofis ɗin yana huci kamar baƙin kumurci. Zuciyarsa ta dinga zafi da ƙuna yayin da ya biye wa Tanimu suka wofintar da rayuwar al'ummarsu. Sosai ya dinga hango wautarsa, shi da a baya ma baya biye wa ra'ayinsa balle yanzu da suka manyanta. Ya rasa Tanimu wani irin mutum ne mai baƙar zuciya da komai sai ya yi mugunta da ha'inci. A daddafe ya tada motarsa ya wuce zuwa gida yana tunanin yadda jiharsu da wasu ƙalilan cikin jihohi suka samu kansu a wata mai cike da sarƙaƙiya. Motar kuwa yana ganin ya fita ya sheƙe da dariya ya buga tebur tare da kunna sigarin shi ya zuƙa. A fili ya furta, Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba ya yi ɓarna. Garin Kabasa ɗan ƙaramin ƙauye ne da ke cikin garin jihar Kano, yana da ƙarancin mutane duk da rashin yawansu akwai manoma da mafarauta a cikinsu. Akwai wayayyun mutane amma 'yan boko sun fi yawa cikinsa. Akwai yare daban-daban na Hausa Fulani da dama a garin. Kwanansu 5 a garin Kabasa cikin kulawar gwamnati. Sukan samu abinci mai kyau da rai da lafiya su ci aƙalla sau 3 a rana. Ga taimako da agaji da ƙungiyoyi musamman mata da suke kawowa. A haka suka ɗauki tsawon wata ɗaya, sannan a hankali sai al'amuran suka soma sauyawa. Abinci idan an ba su na safe to kuwa na rana sai ka ci kwakwa kafin ka samu, ba don komai ba sai don yawa da suka ƙara. Kullum ƙara shigo da ire-irensu ake yi, da tafiya ta yi tafiya sai masu wayon cikinsu suka soma fita suna leƙa gidaje suna samo suturu da abinci, yara da manyansu. Kuma daidai gwargwado gwamnati na iyakar ƙoƙarinta wurin kawo abinci. Akwai masu kulawa da su, akwai kuma cunkoso da yawan da suka ƙara. Shawarar da suka zaɓa wa kansu na fita su samu da kansu ya ɗan rage musu wahalar, amma ba kowa ke aikata hakan ba. Shukuriya ba ta taɓa kwatanta fita ba, tunaninta ɗaya ba garinsu take ba, tana tsoron ta fita ta kasa dawowa. Sun shiga sauyi da cakwakiyar rayuwa matuƙa, musamman barazanar da suke fuskanta a kowane daren duniya ga marasa lafiyarsu. Suna ƙara yawaita, musamman masu ɗauke da juna biyu waɗanda suka taho tare da su. Cikin hakan suka cika wata 3 a rayuwar rai kwakwai mutu kwakwai.
Wahalhalu sun ƙaru gare su, sun fige sun lalace sun yi daƙal-daƙal da su. Kimanin satinsu 2 kenan cikin matsalar ƙarancin abinci, Shukuriya na zaune wata matashiya ta shigo da kwano hannunta tana raba idanu. Ta gane yarinyar gidansu na bayan sansaninsu. Takan yawaita shigowa tana kawo abincin da suka rage amma bata taɓa ba su ba saboda kafin ta ƙaraso an wabce. Sai dai ta lura yarinyar ba ta da kunya, don haka tsofaffin ciki suna ɗan shakkar ta. Tana shigowa kai tsaye wurin Shukuriya ta nufa. Ta miƙa mata kwanon, "Ungo ku ci." Sororo ta tsaya tana duban ta, "Ki karɓa na ce." Ta faɗa da tsawa sannan ta ci gaba. "Ki tsaya sanya, wata ta ƙwace miki a banza." Mamakin Shukuriya ta tsaya yi tana duban ta, sai ta miƙa wa su Nawaf suka hau ci hannu baka hannu ƙwarya. Yarinyar ta dube ta. "Sunana Aisha, an ce a garinku Aisa ake cewa masu sunana. Ina son 'yan garinku." Shukuriya duk sai ta takura, ba ta son surutu da yawa. "Ina son jin tarihin garinku, za ki bani?" "I." Ta ba ta amsa a gajarce sannan ta juya tana kulawa da Nawaf. "Na fahimci ba kya son surutu, in kina son abinci to gobe ki bani labarin garinku, ni kuma zan kawo miki." Bata jira amsar ta ba ta miƙe ta bar wurin. Shukuriya ta bi ta da kallo cike da ciwon rai. Ita kam ta tsani faɗi ba a tambaye ka ba. Washe gari sai ga ta da kwano shaƙe da abinci ta zauna tana dariya. Sai lokacin ta ƙare mata kallo bata fi sa'ar ta ba. Da murmushinta, "Maman biyu, ƙannena ne." "Ayya, Allah sarki. Kashe iyayenku aka yi?" Shiru ta yi mata, murmushi ta yi ta miƙa wa su Nawaf suka soma ci. Ta fuskance ta, "To ɗan bani labarin jihar ku, kin gani? Yayana ɗan sanda ne, sunansa Ahmad." Tsaki ta yi tare da barin wurin tana mita cikin ranta. Ganin hakan ya sanya yarinyar ta miƙe ta bar wurin tana gyaɗa kai kawai. Haka ta dinga zuwa sansanin tun tana share ta har suka saba sosai. Da yawa mazaunan wurin Aisa suke kiranta. Abincin kuwa akai-akai da sutura take kawo musu, sun zama 'yan gata a wurin, ba su da matsala. Kamar ba 'yan gudun hijira ba, har sha'awarsu ake. Shukuriya ba ta da ƙyashi, duk sanda Aisa ta kawo musu kaya, komai yawansu takan raba ta ba wa wasu cikin sansanin. Haka abinci tare suke ci ita da Falmata ƙawarta. Ga shi kayan ba su sha jiki ba saboda mahaifinta mai wadata ne, mahaifiyarta kuma babu ƙyashi ba mugunta. Ita kanta takan ɗauko nata kayan ta ba wasu manya mazauna wurin. Zaune suke suna hira, Aisha ta dube ta, "Shukura, kin ƙi bani labarin jihar ku. Ko yaya ina son sanin tarihinta." Murmushi ya subuce mata ta furta, "To Aisa, bari in baki a taƙaice. Garinmu dai gari ne mai ɗimbin tarihi, yana da abubuwan tarihi da dama. Muna girmama al'adarmu sosai, muna da guraren tarihi da kuma wurin wasannin yara. Baƙi a Maiduguri sukan iya ziyartar makekiyar kasuwar Litinin, fadar Mai Girma Shehu Borno da kuma gidan zoo na Kyarimi Park, wanda yake tsakiyar birnin Maiduguri. Yawanci mazauna birnin Maiduguri dai Musulmai ne. Amma akwai mabiya addinin Kirista da dama a garin. Akwai manyan majami'o'i a garin kamar babban majami'ar da ke kan titin Kirikasamma. Maiduguri ta yi suna ƙwarai wajen karatun Alƙur'ani, a inda ɗalibai daga dukkan faɗin Najeriya suke zuwa garin don neman ilimi. Manyan masallatai a garin sun haɗa da masallacin Maidiribe, masallacin Madinatu, masallacin Ƙofar Shehu, masallacin Indimi da masallacin Ibrahim Sale. Akwai shahararrun malaman addinin Musulunci da dama a Maiduguri. An samu sauye-sauye a garin da dama bisa tashin hankula da aka shiga a tsakanin wasu shekaru da suka gabata, wanda hakan ya jawo wasu suka rasa iyaye, wasu kuma suka rasa 'yan uwa da abokan arziki. Hakan ya sa ni ma har kika haɗu da ni. Allah sarki, gaskiya na tausaya muku sosai, amma makarantunku fa? Ko ba ku da su? Kin cika shirme Aisa. Ana rayuwa babu ilimi ne? Na fahimci idan na biye ki ciwon rai za ki ɗora mini. Dariya ta yi ƙasa-ƙasa ta furta, "Ni dai ba na gane wannan Hausar taki. Kawai a bani tarihin in ji. Wasu lokutan ma ina mamakin yadda kika san abubuwa da yawa kan jiharki. Ga ki ba wata babba ba." Zan baki mana Aisa, ni ma a system ɗin yayana da ya rasu nake binciken abin da ya shafi jihata. Duk da faɗa da muke sha. Ta ƙarasa furucin tana share hawaye, jikin Aisha ya yi sanyi. Tausayin rayuwarsu ya dinga Ya dinga nausar ƙirjinta cike da tausayawa gami da rayuwar da suka riski kansu, gashi ta lura gaba ɗaya a takure suke. Baya ga yawan da suka ƙara wanda ya ja abinci da mahallinsu ya musu kaɗan, har ma da rashin lafiya da ke ɗawainiya da su. Cike da jimami take dubanta, ita kuwa muryarta a cunkushe ta ci gaba. Akwai jami'a a birnin Maiduguri wanda ake kira da University of Maiduguri. Jami'ar tana kan hanyar titin Bama Road. Kwasa-kwasan da ake karantawa a jami'ar sun haɗa da ilimin aikin likita, ilimin injiniyarin da ilimin watsa labarai da ilimin harshen Turanci da kuma ilimin addini da al'adu. Jami'ar Maiduguri tana da asibitin koyarwa na University of Maiduguri Teaching Hospital. Asibitin koyarwa, sannan akwai makarantar Polytechnic a Maiduguri mai suna Ramat Polytechnic. Sauran makarantun zurfin ilimi sun haɗa da College of Agriculture, Sir Kashim College of Education da Muhammad Goni College of Islamic and Legal Studies. Sannan akwai makarantun sakandare da dama a garin. Gaskiya jihar ku abar burgewa ce, Shukura. Dariya tai tana faɗin, ki je gida kada a neme ki. Daga haka suka yi sallama ta wuce gida. Shakuwa ce sosai ta wanzu tsakanin Shukuriya da Aisha. Kowa ya san ƙawancensu bayan Falmata 'yar jihar su ba ta da kamar Aisha, har shiga take tana taya mamanta aiki. Kwatsam aka yi wa mahaifin Aisha sauyin wurin aiki. Da kuka suka rabu da juna, babu wanda bai tausaya musu ba. Tun daga lokacin rayuwar Shukuriya ta koma shiru-shiru, ba ta kula kowa. A hankali rayuwarta ta soma samun canji da bata san wuyar abinci ba saboda bata damu da na sansaninsu ba, amma ta kai ta kawo shi kansa wuya yake mata. Ranar Asabar tun safe take ɗawainiyar jin yunwa, amma babu abinci, wanda aka bata ta ba wa su Nawaf. Can misalin 11 ta hango Falmata ƙawarta. 'Yar jihar su, iyayenta 'yan asalin garin Gwaza ne. Shukuriya ta santa tun tana garinsu ta ƙaraso inda take. Duk da rashin sakin jikinta da mutane, tana zama su ɗan yi hira da Falmata. Zama ta yi kusa da ita, Shukuriya, ya kamata yau ki zo a shiga gari da ke domin babu laifi ana dacewa sosai. Ni fa wannan baya damuna, Falmata. Shi yasa na gwammace in zauna komai ƙanƙantar abin da zan samu a sansaninmu don in fita roƙo ana hancininmu. Idanunta suka kawo ruwa, banda ke me zai rabo mu da mahaifarmu, Falmata? Jin kuka na neman sarƙe ta ga yaran sun tsira mata idanu. Kawai sai Falmata ta ɗauki Nawas. Ki ɗauko Nawaf ki biyo ni kawai mu je, wannan falsafar taki ba abar saurara ba ce. Idanunta ta kaɗa gefe ɗaya tamkar mujiyar da aka ritsa cikin kogo, ta sake sauke su kanta. Falmata ta yi fuskar shanu tamkar wadda aka ba wa saƙon saukewa daga kan sarauta. Ƙwarai kuwa, ɓatawa kanmu lokaci muke, idan za ki fito ki sami ‘yanci ki fito mu shiga unguwa. Dole mu zamo tamkar mazaje a filin daga domin mun shigo wata rayuwa ne daban da wadda. Sanyin jiki da lallashi ko jan aji duk baya cikin babin rayuwarmu tunda mun yi adabo da tauraruwar nasara. Kaɗa kai ta yi ta bi bayanta, suna gab da ficewa daga sansanin suka hangi mata sun zagaye wata mata tana murƙususun naƙuda. Shukuriya ta ɗan dubi Falmata da alamun lamarin ya mintsini zuciyarta. Kullum hakan ce ke faruwa idan naƙuda ta kama ɗayarsu. Manya daga cikinsu ke yin ruwa ke yin tsaki wurin kulawa da lamarin. Hakan kan sa a rasa rayuka da dama daga cikinsu. Ganin Falmata ta ɗauke kai ya sa ta yi gum, amma ƙasan zuciyarta cike da tsananin damuwa take. Ƙirjinta har bugawa yake yi, a haka suka fice daga sansanin. Suka nufi kudu maso gabashin unguwar. Shukuriya duk ta gaji, ga yunwa ga nauyin Nawas, har jiri take gani gefen cikinta ya ƙulle. Kwanaki kusan 5 kenan tana fama da wannan ƙullewar cikin ta gefe da bata san dalili ba. Tafiyar mintuna 30 suka ƙaraso wani gida ɗan madaidaici na masu rufin asiri. Da sallama suka cusa kai a tsakar gidan, mace ɗaya ce mai matsakaicin jiki da yara uku. Suna zaune suna cin abinci, ta amsa sallamar da fara'a. Falmata ce ta yi karsashin furta, "Don Allah Hajiya, a taimaka mana da abinci. Mu ba yaran nan namu, 'yan gudun hijira ne masu neman agaji." Tsaf ɗaya bayan ɗaya ta dinga ƙare musu kallo tana kai loma bakinta. Nawas kuwa da hanzarinsa ya ƙarasa yana miƙa wa matar hannu alamun a san masa. Yaro ɗan shekaru 4 Da rabi cike da galabaita. Miƙewa ta yi kamar gaske sai ta warci hannun shi ta angaza ƙeyarsa. Ja yaronki ku fice ku bani waje. A wannan marar bawa na haɗa abinci da ƙyar da siɗin goshi kuke wani cewa a san muku abinci. Gudun hijira, Allah ya sa na fanfalaki ne ko mu muka ɗora muku. Kuma bar mu da cika mana gari da kuka yi, duk kun ƙara mana population. Yawan al'umma, tattalin arzikinmu ya ƙara yin ƙasa. Wai ma me zai sa ba za ku nemi aikin ƙarfi ku yi ba? Ga shara da wanki har ma. Kafin ta ƙarasa furucin, Shukuriya ta wace hannun Falmata suka fice. Jugum suka tsaya kusan mintuna 10. Babu mai tankawa, dukkaninsu kukan zuci suke. Nawas kuwa kuka yake yana faɗin abinci. Ido ta fawaye Shukuriya ta ja shi ta rungume shi a jikinta. Mu koma Falmata. Ba zai yiwu ba Shukuriya, in mun koma ƙasa za mu ci? Kin ga dai ba za mu riski abinci a sansani ba, an gama da na rana sai dare kuma. Baya ga haka mun ƙara yawan da abinci ba wadatar mu yake ba. Kada kai dai suka ƙara tafiyar mintuna 5 sannan suka shiga wani gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.